Wando, masu girma ciyamoma na sassa daban-daban na wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya ta jihar Zamfara, sauran mambobin wannan ƙungiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda ya nuna muna wannan rana da wannan lokaci, muka samu muka kawo ma ɗan uwanmu ziyara ta girmamawa da nuna mashi mahimmancin shi a cikin wannan ƙungiya tamu. Mai girma Honorable Alhaji Abba Uwando, babban makasudin zuwan mu a nan wurin shine domin mu shaida maka shugabannin wannan ƙungiya da mambobinta sun tsaya sun yi nazari kuma sun zaƙalo ka, sun naɗa ka a matsayin uba a cikin wannan tafiya ta haɗaɗɗiyar ƙungiya ta jihar Zamfara. Sanin muhimmancin ka ga al'umma, sanin muhimmancin ka a fanni na kasuwanci, sanin muhimmancin ka a fanni na siyasa, waɗanda suka kawo ma jihar Zamfara sauyi, shi yasa muka ƙara zaƙulo ka muka baka wannan matsayi na uba a cikin wannan tafiya. A gurguje a nan zan dakata saboda ba mu da lokaci, tun da safe mun hito, kuma mafi yawancin al'ummarmu suna ƙoƙarin su koma gidajensu domin a ci gaba da al'amuran yau da kullum. Ba da ɓata lokaci ba, za mu gabatar maka da takardar shaidar zamanka uban ƙungiya a cikin wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya tamu ta jihar Zamfara baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shin bayan al'umma a wannan lokaci, kuma na san cewa insha Allahu zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare, so da yawa muna magana da shi game da kasuwanci, irin yadda kasuwancin jihar Zamfara ya ja baya. Muna so mu ga yadda zai iya tallafa ma 'yan kasuwa domin farfaɗowar kasuwanci a cikin jihar Zamfara. Kuma insha Allahu ya yi wannan alkawali na cewa insha Allahu zai yi nashi ƙoƙari ya tabbatar da cewa kasuwanci ya zanna da gindinsa a wannan jiha tamu. To bisa ga wannan kuma jin daɗin da nake da shi bai yi waɗansu da na gani ba a cikin wannan tafiya. Na tabbatar mutane ne masu kirki, masu amana, masu hazaƙa. Bisa ga irin sanin su yadda na yi, na san insha Allah idan aka ba su wannan shugabanci, to insha Allah wannan abu za a samu nasarori. Ina fata Allah Ubangiji ya tabbatar mana da su. Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan tafiya tamu, wannan ƙungiya ta 'yan kasuwa a jihar Zamfara. Allah ya sa mata albarka. Allah ya shi haɗa kawunan mu, shi kau da shaiɗan a cikin wannan. Wassalamu alaikum, na gode sosai.
Abubuwa da yawa. To kusan na mai da hankali akan bagiren malam, harka ta ilimi. Malam na ta magana akan addu'a, addu'a, addu'a. Kusan tabbas tsakanin da Allah addu'a ce ta kafa wannan gwamnati. Sannan mun samu darasi cewa duk abin da an ka dage da roƙon Allah za a cin mashi. Abin da kuma ƙara jan hankalin mu har yanzu shine na addu'an nan na neman nasara akan abin da mun ka roƙa ga Allah. Wani magabaci cikin magabata na cewa da Allah zai bashi last alternative a nan duniya ta addu'a, da ya ce a bashi dama yawa shugabanni addu'a domin shiryarsu. Idan sun shiru akan daidai, al'umma ne na shiru kuma al'umma za su dacewa. Amma in shi ɗaya an ka biya ma buƙatar tashi, shi ɗaya zai amfana da ita. Shirya shugabanni shiryar mu ce. I'm sorry jama'a, muna da matsala jihar Zamfara, gaugawa, rashin hankuri, da an zo an yi gwagwarmaya an samar da gwamnati, ba uzuri, sai comment, sai criticism, sai observation da sauransu. Tsakani da Allah, abin da har jihar Zamfara mun san cewa Allah ne ya yi hukunci a kan shi. Mun yadda da tsarin Allah, shi ya samu ha karɓa. To abin da malam ya ta jan hankali cikin bayanan shi akai shine addu'a, shine addu'a. Akarkallahu, muna godiya da karɓar mu da kai Da sauraron mu da kai da kuma fata alkhairi kai kamma wannan shugaba namu. Muna ƙara roƙo gare ku, ku da a kusa ga shugabanni, akramakallahu. Kai ɗan kasuwa ne, ka san halin da kasuwanci shiga. Akramakallahu, in an faɗi matsala 10, to don Allah a sa ta 'yan kasuwa ciki, a ja hankali, a ja hankali, a ja hankali. Abinda kuma zai ƙara sa a cikin nasara, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Malam, ana magana 'yan kasuwa, a jawo 'yan kasuwan nan. Don daga cikin kurakuran da ake samu, sai a ja wanda ba ɗan kasuwa ba, kuma a bashi amana 'yan kasuwa. Kamar cikin magana kada ka faɗi, malam, ka ce waɗanda gabace mu sai su ta zuwa a madadin 'yan kasuwa. To ko ba 'yan kasuwa bane ko menene, sai a kasa cimma guri. Saboda shugaba Allah na taimako ne. Mahiya in ka zo da abin da addun kulin da yaudara, Allah na hankaltar da shi. Da kila 'yan kasuwan ne sun kace da hakikanin matsalar 'yan kasuwan, kila da an ci nasara. Amma da ke ba 'yan kasuwa bane, sai su je da abubuwa don kule na yaudara, amma haka ba a cimma nasara. In yanzu nan ka sa mu gaba, akram kallahu, gaba ɗai kowa sai ya kai ka har cikin shagon shi da ke kasuwanci. Kaga ana magana 'yan kasuwa kenan, mun cika 'yan kasuwa. Da wannan muke godiya, malam, Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi. Jama'a, sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka ba mu lahiyar zama lafiya. Allah ka zamanar da wannan jiha lafiya. Allah ka yaye mu na annabi fitintinu. Allah ka albarkaci jihar Zamfara. Allah ka ɗaga jihar Zamfara. Ya Allah, duk abin da ke damun jihar mu, Allah ka yaye mu shi. Wannan gwamnati, Allah ka sa mata albarka. Allah ka yi mata jagoranci wurin aikata daidai da yin daidai. Duk abin da Dr. Dauda zai yi akan wannan jiha, Allah ka aza shi ga muwafuka. Allah ka haɗa shi da mutane kirki wajen bashi shawara. Ya Allah, talaka sun zaɓi wannan gwamnati akan matsalar tsaro. Ya Allah, ka hannunta mahitar tsaro akan wannan gwamnati. Allah, 'yan kasuwa sun yi tsaye akan ci gaban samar da wannan gwamnati. Ya Allah, manuhohinsu na samar da mahita, Allah ka kawo su akan wannan gwamnati. Allah ka tsare ta ya kare ka. Akan maka Allah, Allah taimake ka. Allah, abin da kake akan shi, Allah ka ƙara maka buɗi. Allah ka tsare ka, ya tsare zuri'arka, ya tsare iyalanka. Allah ka tare irinka wajen masu yawa cikin iyalinka wanda za su taimaki al'umma da saura. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, wa astaghfiruka wa atubu ilayk.